Wuni ɗaya sai ya sauya tunani wuni ɗaya yanayin ban tsoro a wuni ɗaya, wuni ɗaya, wuni ɗaya, wuni ɗaya.
Ni dai a yi ban abinci.
Ni ba zan ci ba.
Saboda me ba za ka ci ba?
Anti Larai, ki ƙyale shi, shi yunwa za ta yi duka a makaranta.
Ba na son.
Anti Larai, kin ji su ko?
Ya haƙuri kaji. A'a. San da fitowa.
Sannu Larai. Waya nake ta jin hayaniyan yaro na ne.
Mami, kin ga suna ta
Ka iya bi na ba. Ka san idan ka bi ni zaka iya makara, kuma ka san ana muku duka mukan makara ko? Mu kuma ba a dukan mu.
Momi, yau za ki je ofis ne?
Ina gama shan tea zan tafi mana.
Za ki dawo da wuri?
Zan ma riga ku dawo yau.
Assalamu alaikum.
Lafiya Lafiya.
lafiya. A'a, mai ɗauka yaran nan ne zo ne ya zo.
Ok, to shikenan, suna fitowa.
To, an gama yadda ku. Hajiya, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sai mun dawo.
To.
Yau ba na shi zan dawo.
Mani, ina kwana?
Lafiya lau. Yawa yara na. Amma za a shiga to, amma za a shiga kan ko? Yawwa.
Ba, mani na yi.
Mun ko kuma?
Kai yaro, kan mi latti fa. Za mu tafi mu baka.
Kyale shi, ƙyale shi.
Mami, mani zan ba. Kullum yau ta ke sha.
Shi ne za ka ba shi lemu? Shi kenan, kai mishi, Allah ya albarka ko? Ka yi sauri. Ka ji fa.
Mani, gashi naka ne.
A'a, Allah yaro na. Duk wannan na ne? A dole kai ka makarantar sojoji da kake so kaji.
Zan ma ajiye ma cizi.
Hada cizi?
Sauri ka shigo, za mu latti.
To ishauri ka shiga. Ma ƙarasa firan mu hanya ko? Yawwa.
Allah kiyaye. Allah kiyaye. Ya lafiya.
Amma yaran nan gaskiya sun shaƙu da mani. Ki duba fa ki gani, sun mai da shi kamar wani ɗan uwa.
Shi ma manin fa yana son su. Baka ga inda yake jin sa a jiki ba. Sai ka in ka gani zaka ce ya ma zama dan uwansu. Bari in gaya maka, har fa a gidan nan rikici kace mewa yake. Wai abin da suka ci dole sai sun rage sun ba mani.
Kin san wato shi yaro haka yake. Amma tun safe na ga kina ɗan fari da ido. Ko dai Adam ya samu gani ko kuma?
Kaga ba na son sa ido.
Ai ba sa ido ba ne. Ni da nake son gan cika min gida da 'ya'ya wata nawa ne ga min.
Kaga ba na so. Ba na so. Haba.
Kai, takwas saura fa. Kin kusa ki san nan makara.
Ko dai ka sa ni na makara.
Bari in je da kusa.
Ɗauko. Larai? Larai? Na mace. Zo. Mutumin nan, mutumin nan. Dala ɗauko min jan jaka na a gefen gado, sai ki ɗauko min gani. Yi sauri. Kai Allah ya kyauta.
Sauke ni kawai.
Me kika ce?
Na ce in bi ka ka sauke ni mana, ba sai na abin nan ba.
Kin ga. Gaskiya bana son damuwa. Bana so in je in makara. Zai ina bibiyan aji na. Ki ɗan mota ki kawai ki.
Shikenan. A da lafiya.
To, kar da ki daɗe. Ki dawo da wuri.
Wannan soyayya. Na lafiya. Allah tsare. Na lafiya. Allah tsare. Yau ɗaya ga wata ba shi da to. Ta ajiya. Shikenan. A mota nake ɗauko? To.
To yara na, an zo maza kowa ya sauka. A ji a yi karatu sosai fa.
Yawwa malam. Mun gode.
Yawwa.
Larai. Larai. Larai.
Na Hajiya. San da zuwa ki. Kin shigo ne wallahi ina sallah.
Shi yasa da ji gidan shiru mana. Ji ne gidan shiru. Ban ga yara sun zo sun mun oyoyo ba. Ko su ma sallan suke?
Ai na zata za ku dawo tare ne. Tunda kika fita ba wanda ya shigo gidan nan.
Ban gane ba su dawo ba ƙarfe 2:30. Yaran da suke dawowa daga makaranta ƙarfe 1 kicin ba su dawo ba?
To wallahi Hajiya, ba wanda ya shigo gidan nan. Ko dai abban su ya bi ta makarantar ya ɗauke su.
Shi ma nan fa manin ya zo?
Ba wanda ya zo.
A'a. Me wannan abu, me ya faru to? Ka zai a ce ba wanda ya zo, su ba su dawo ba, shi ma bai zo ba?
Na zata za ki bi ta makaranta ne ki ɗauko su.
Ya zan yi na bi na ɗauko su bayan ga wanda yake ɗauko su?
To Hajiya, ko dai abban su zai bi ya ɗauke su ne da sani.
Haka ba zai taɓa faruwa ba Larai. Inda zai ɗauko su zai gaya mu, sai na san zai ɗauko su.
Wuni ɗaya yanayin ban tsoro a wuni ɗaya, wuni ɗaya.
A'a. Me yake faruwa ne?
Hajiya, lafiya?
Wayansa a kashe. Me ya faru da yarana ne?
Ki kwantar da hankalinki Hajiya. Insha Allah rabbi za a same su.
To ina suke? Ina suke?
To amma Hajiya, to ko dai Abban su ne ya fita makarantar ya ɗauke su.
Haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai in dai zai ɗauko su yana sanar da ni.
In Allah ya yarda Hajiya za a same su. Duk inda suke suna nan lafiya ƙalau kuma cikin alkhairi.
Hello?
A ai haƙuri zaki, lokacin tashi na bai ba yanzu. Ina cikin lokaci na ne kika ƙarfe 4 da safe.
Abban yara. Ba fa wannan dalilin ba ne yasa na kira ka. Kana tare da yara na ne?
Ni da nake ofis na aiki, ya za a kuma kasance tare da su?
Ina cikin gidan yanzu haka ba, ba su dawo ba.
Ke wai tsaya, kin dawo gidan ne ko kuwa?
Na fa koma gida.
To ki kira ma ni ba?
Ba za ka fa same shi ba. Na kira shi fa ni ma ban same shi ba.
To ba maki matsala da ta. Eh, bari, kin san me zai faru? Zan kira shi ne.
Tunda na kira wayan shi na ji wayan shi a kashe. Jikina ya bani yara na suna cikin wani hali. Dan Allah abban yara ka taimake ni. Ka taimake ni kada yara na su shiga wani hali dan Allah.
A kin da ki kwanta da hankalinki. In Allah ya yarda ba zan same su. Ga na zuwa gida yanzu.
Ki yi haƙuri Hajiya. Insha Allahu Rabbi za a gansu. Duk abin da ya tsaye da Mani har zuwa wannan lokacin ba ƙaramin abu ba ne. Amma insha Allahu Rabbi za a same su. Ki yi haƙuri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya kai?
Har yanzu fa ba su dawo ba. Kuma wayansa a kashe.
Bari in je makarantar tasu, ina jin wani abu ne faru bai samu dama ya je ya ɗauko su ba. Amma na san yanzu suna makaranta suna jira, bari in je kawai.
Sai dai ka tafi da ni.
Ki haƙuri mana, ai yanzu zan je in dawo da su.
Baban yara kenan, wallahi ba zan iya ba. Zuciyata ta fasa take, baka ji inda nake ji ba wallahi.
Je ki ɗauko gelanki.
An gansu? Sun dawo?
Eh, a'a, ba su suka dawo ba. Allah bai mutumin nan da saba zuwa neman taimako shine ya zo.
Kai ba ga halin da nake ciki ba. Ya dace kai mun maganar wani mutum a wannan halin?
To ai ranka daɗe, kai kuma na faɗa kace mu daina korin mutane.
Ka dalla malam kai shiru, yana magana kana magana? A'a.
To.
Ka gane? Fita. Ka je ka same shi ka sallame shi da.
Yanzu a ko rasa.
Dalla malam je ka.
Rasa.
Ka je ka duk abin da zaka yi kai.
To shi kenan. To lafiya. Ai, za mu sa idai. Shi kenan.
A'a. To. Sannan ku da zuwa. Kin ga sun dawo.
Kai? Me wannan abun? Wani irin bambanci ne wannan? Ya sa ina nan gabaki ɗaya hankali na ya tashi akan yaran nan kuma su zo su tafi gunka.
Ku je gurin maman.
Haba. Ko ku ba?
Ya dai? Ya aka yi? Ya aka yi?
An guji gara an tare da zago tashi
Barka ne. Yawa, barka. Akwai sauran ɗalibai a makaranta ne? A, kira musu. Da gashi daga ciki. Na samu.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah, zauna. Lafiya?
To lafiya ba lafiya ba. La ƴaƴanmu ne suna tashi daga makaranta ba su dawo gida ba. Kawo su kuma mun kira shi sai muka je a tashi ba tashi. Shi ne muka ce bari mu zo mu gaisa miki.
To gaskiya ba masu a wuce awa ɗaya ba a zo an ɗauki yara ba. Gashi kuma an kawai lokaci?
Kuma dai hakan wallahi ba a saba ba. Wannan karan ne dai kawai aka yi.
Yara da suke saura wanda na umarci malam makaranta ta je ta ba su abinci ta kai su gurin wasan yara. Su aka barin kira ta.
Ba damuwa.
Eh, zo, ina son ganin ki yanzu a ofis.
Kuma ma hakan dama ba a saba yi ba, kawai dai wannan karan ne dai ba san yadda aka yi ba wallahi har aka samu wannan akasi.
Saboda awa ɗaya ai ya kai a ɗauki yara a kai su, kamata ku sanar ma tun kafin su.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yawa, magana yaran nan da na ce ki ba su abinci. Ga iyayen su suna son su tafi.
Na ba su abinci, sa iyayensu kuma sun tafi da su.
To, ina na mai ƴaƴan suka shiga?
Wai me haka ne? Malam, me ake nufi a makarantar nan ne? To ni ina nawa ƴaƴan? In dai iyayensu sun zo sun tafi da su, ni ina nawa ƴaƴan? Ina aka sa min nawa? Ha?
Ƴaƴan mu fa yanzu su dawo gida ba, kuma mai gadi ya gaya mana cewa akwai wasu yara a ciki.
Ko yara, to ina ganin mai wasu na dala ki fita da hankali, mai wasu na nan mai gadi ne ke shi.
To.
Bari a ci ma kira shi.
Kai.
Mai gadi zo da Allah. Eh, office. Dala ku fita da hankali. Ku fita da hankali.
Na san haka da zama dole haka ne ta shi.
To, kamar da shi sa muke yawan gaya muku cewa duk lokacin da ya kasance yara ba su zo ba.
Salamu alaikum.
Wa
Sa.
A maganar yaran da kace suna ka gaya musu suna hannunka suna ina yan sun zo su tafi su.
Eh, akwai wasu yara 'yan mata guda biyu da na gani a can wajen lilo ɗin can.
Su ne dai guda biyun da iyayensu da suka tafi da su.
Yau yaran naka yaya suno ne me sunan su?
Yawa, ni ƴaƴana guda uku. Akwai mata guda biyu farare wanda su ne manya, sannan kuma shi namijin ƙaramin baki.
Su uku ne kenan.
Za ka yana ɗan yanayi da ni.
Su uku ne kenan.
Eh.
Wannan kuma kici su biyu ne ko?
Sawai su wane ne yaran nashi?
Shi ne nake gaya ma guda uku, su uku ne, da namiji ɗaya ɗan baki haka da kuma mata biyu farare.
Su uku.
Yawwa, maza je gida, maza gida.
Tabbata ka gansu lokacin suka hau a daidai sau?
A gaskiya ban ga hawan su a daidai
Ka ji ko? Ka ji abin da nake faɗa maka. Yanzu haka yana ke yana ta shashancin shi. An kaɗa yaran an kwashe su an yi wani waje da su bai sani ba.
A a a uwar gida, uwar gida ki daina fatan mota ta kaɗe su. Na tabbatar muku da cewa mota ba ta kaɗe su ba. Inda mota ta kaɗe su da an sanar da mu. Inda akwai nufa a jikin su.
Yanzu ne abin yi.
Shi ne kawai.
Eh to abin yi a me zai hana za ku kira lambar wayarsa ba?
A gaya maka wannan direban tun azumi ke ta kiran wayarsa mun kasa samu.
To a ku je gidansa mana.
Gaskiya ba mu san gidan da ya koma ba dan ya canza gida.
Ya canza gida, kaga wannan suka sifu ne. Amma ya za a yi kai uban yaro direban da yake ɗauki yaron kai canza gida baka sani ba. Wannan suka ci ne gaskiya. To me zai hana ba za ku je gurin wanda ya ɗauki da shi ba?
Malam Bala.
An kwalli ya ɗauki. Ina ga sai a je a bincike shi. Ina ga ko. Allah ku kwata da kan Allah ya da wannan yaron ba wanda sai alheri.
Mu je fa in ba sa gidan ba dawowa zan yi.
Yau.
Yawwa, zan dawo.
A insha Allah ba ma wani abun Allah ya ba wani abu Allah ya.
Ya za a turo yara makaranta ana biyan kuɗi a cewa ba a san inda suka yi ba.
Dan Allah ki haƙuri, ki daina wannan kukan da ki. Ki haƙuri dan Allah. Haba da Allah, haba da Allah. Wannan wani irin abu ne? Wani irin kuka ne wanda Allah ki daina wannan kukan.
Habib, me yake damun ka?
Da me zan ji ne wai? Da kukan ki ko kuma ji da halin da muke ciki?
Malam, wani irin banza ne kai, haba da Allah. Baka iya tuƙi ba ne ba?
Ai kai ne banza. Kawai kusa halin da mutum yake ci ba ka zo ka tsaya kana cewa mutane banzaye?
Haka ke cewa?
Dan Allah ka yi haƙuri.
To wallahi ka je a koya ma tuƙi.
Abi, ka yi haƙuri dan Allah. Malam, ka yi haƙuri, ka ƙyale shi.
Kyale shi mai abin da zai yi.
Ka koma ka koyi tuƙi, na gaya maka.
Banza shashasha kawai.
Wuni ɗaya sanadi ya sauya tunani, wuni ɗaya yanayin ban tsoro a wuni ɗaya, wuni ɗaya, wuni ɗaya, wuni ɗaya. Wuni ɗaya sanadi ya sauya tunani, wuni ɗaya yanayin ban tsoro.
A kinga, bari ni in je in same shi magana da shi.
Wuni ɗaya, wuni ɗaya, wuni ɗaya.
Shin baka gan shi ba, bai zo ba ta nan ko da ɗazu?
Mani kwana biyu bai shigo.
Ka san gidan da ya koma?
Ya tashi daga gidan da yake ne?
Ya canja gida. Saboda abin da ke faruwa shine ya kai yara makaranta da safe, to kuma da ranar nan ba su dawo gida ba. Mun je mun kira wayarsa a kashe, sannan kuma mun je ina duk dai ba mu ga yaran ba.
Amma dai wannan abu, ni dai tunanin da nake rabe daɗe, Mani baya wasa da sana'arsa. Amma kun duba makarantar kuwa?
Daga can ba na zo nan.
Abin da ya kamata, yalla bai, ko duba asibitittuka za ku.
Tsoro a wuni ɗaya, wuni ɗaya, wuni ɗaya, wuni ɗaya.
Samuel, Samuel. Yau a na wannan ya batun wannan masu kes ɗin mashin ɗin. A ku sallame su kawai, ku ba su mashin ɗin su. Mutane ba sa yin magana.
Kowa su da
Ok, sai su shigo. Samuel. Zama bace ba. Kamar yadda muka yi magana da kai, shi wannan abin mai tsawon ko kuka sai masa ko ya aka yi?
Ba mu ka sai mai ba. Akwai Malam Bala wadda yake da shago a bayan layin da nake. To sai kasance ina saye a gurin shi, wataran muna kai dama 'ya'yan makaranta, ko ni kai su ko kuma ita kai su. To amma lokaci suna makara. Saboda haka watan da na je shagon sai na ga Mani, sai kasance kuma shi Malam Bala din shi ya siyo Mani wannan adaidaita sahu din. Sai na tambaye shi ko zai iya zuwa ya riƙa kai yaran makaranta, ya na amsa. Yadda aka yi kenan ya fara mana aiki.
Tsawon wani lokaci yake maka wannan aiki?
Zai kai kimanin shekara 1 zuwa wata 9 ko?
Eh, zai kai kamar irin wata 9 haka. Dan ba zan taɓa manta ba ranar da zai tare ma a gida. Ni na ba shi labule da zanin gado.
Ya bar tsohon gidansa kenan ya koma sabon. To kun san sabon gidan da ya koma?
Eh, to gaskiya ba su samu gidan ba. Shagon dai shi Malam Bala kawai na sani.
To, Alhaji, irin wannan matsalolin su muke fuskanta a wajen mutane. Ya kamata yadda ƙasar nan ta kasance, bai kamata mutum ya ɗau yaro da zai riƙa masa aiki har ka riƙa bashi ƴaƴanka tsawon wannan lokacin baka san a ina yake ba. Wannan ganganci ne.
Anyway, tunda wannan abin ya riga ya faru, ina ga ba za mu tsaya mana ta cece ku ce ba, ya kamata mu yi tunanin ta yaya za a samu wannan bawan Allah. Ina ganin Hajiya, ke za ki haƙuri ki koma gida. Shi ne gidanki, za mu yi duk wata zirga-zirga da za mu yi da shi a yau ɗin nan.
Ofisa, wallahi ba zan iya ba. Ko na je gidan ma ba zan samu nutsuwa ba. Hankali na a tashe yake, ku yi haƙuri don Allah ku tafi da ni. Don Allah.
Ga na san zafin ciwon ɓatan mutum ɗaya, barantana 'ya'ya uku.
Wallahi.
Ki kwantar da hankalinki, a yinin yau, a wannan yini za mu lalubo
Don't worry.
Kai, kai Allah.
Madam.
Samuel, Samuel, ka san matar shi bace ba? Allah.
Allah.
Anya kuwa lafiya? Har yanzu kuma mutanen ba su dawo, kuma fa yaran nan har yanzu ba su dawo. Ni dai ina ji ba lafiya ba.
Wato na rasa ma yadda zan bullo abu. Dan tun da na ji wannan abun, na hankali na bai kwanta ba. Hankali na sam ya kasa kwanciya, kuma yaran nan Larai ga yariya ga yara ga tarbiya.
Ga san mutane.
Ga san mutane. Tana shigo, malam sada barka, malam sada barka, a zuwa ɗari nan a ɗari nan. Larai, Allah ya yaran.
Kamar ƙara a daidaita nake jiyowa a waje.
Da masu dama. Mu da ciki. Mu da ciki, Larai.
Guji gara an tare da zago tashi guda farko an shiga gari an fita gari zuciya ta yi narko tashin hankali bacin zuciya da su yau akai baiko.
Lafiya ya dai na gan ku charkwacin ku haka? Lafiya? Ya na gan ku charkwacin ku? Me yake faruwa, lafiya?
Ba tare kuke ba ne?
Masu gidan suna ciki ne?
Ani na zaci ma suna da sau.
Ba sa nan, sun tafi neman.
Kuna nufin sun bata kenan? Inna lillahi.
Daga zuwa makaranta.
Makaranta?
Daga zuwa makaranta yara shi.
Su kuma tun ɗazu sai kiran lambar mai adaidaita sahun nake ya ɗauko su, ba na samun su.
Allah ya bayyana su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu je ciki. Allah ya bayyana su.
Amin. Allah ka so da yaran nan. Allah ka bayyana mana yaran nan.
Inna lillahi. Wannan wace irin rayuwa ce? Yara su fita da safe cikin aminci. Eh, amma a cikin 'yan sa'o'i a ce an neme su an rasa? Allah ka bayyana su. Allah ka bayyana su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan wace irin rayuwa ake yi? Bari ki gani, ina zuwa. Yau ungo lalubo min Zara ko shi Habibin. Kira min muna.
Me haka? Me ne? Menene?
Ina shi ne ta shigo mana. Shi ne ta yi faɗuwa ya ce.
Ke kika tsokane ta? Kika tsoka tsaya. Ke.
Mami, kin ganta ko?
Yi haƙuri. Ke me kai ki? Ba na hana ki shiga cikin su suna bol ba. Ya sa Ibrahim yadda ke buƙatuwa da ke. Ke baki ji kunya ba?
Ke ma.
Kamo. Ɗaki ƙara. Tayani. A cika tayani dukan ta. Ba ka daga.
Salamu alaikum.
Me ta? Alaikum salam.
Wai kuma ba ne ne?
Daddy ka
Ina ta hulɗa ta wancan kai lafiya.
Daddy, kamo min ita rama.
Kira mu ne.
Kira mu ne.
Haka kawai fa yaran nan suna bol. Ta je ta shiga cikin ta ba su yadda da ita ba.
Daddy, ni ya ka je ka kama ta.
A'a, a'a.
To ya haƙuri, kin ga kin. Rama ko ba shi da amfani a addinin musulunci, kin ji? Yanzu manzon Allah yana yaba wa masu haƙuri ba? Ko ba ki so ki koyi da halayensa ne?
Ina so.
Yawwa, saboda ki ƙyale su zan yi yafiya, kin ji?
Ba ki ji ba ne?
Ai ni hon na riƙe, na riƙe hon na ji shiru.
Ban ma ji ka ba, ina nan ina fama da su san da dawo.
To, sannan ku akwai wanda na kawo muku suna cikin mota.
Ku je dai tare.
Ko ta yawwa.
Za gudu.
A taya ni ɗaukowa ko?
Wayo Allah.
Ana ta kiran ki a waya fa. Wayan kira ta rai.
A'a, ban ji ba ne wallahi. Ina ganin mahala an gansu. Salamu alaikum, abban yara.
Hello? A'a, tsaya, ba Habibun ba ne, ni ce. Yanzu dakata tukuna, kuna ina?
An gansu ne?
Ina shi Habibun?
Shi yana police station ɗin, yaran kuma ba a gansu ba. Shi ne suka ce wai ni da tafi gida za su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk da baki gaya mun abin da ke faruwa ba, amma a tafiyar nan da muka yi na ɗan fahimci wani abu. Addu'a za ki dinga yi, in Allah da Allah zai dawo da yaran. Ya ku ki dinga yin addu'a.
Na gode. Na gode.
Ya ku.